شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan yammaci bayan wani Litani 24 ga watan Rajab, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 8 kenan, 8 ga watan 3 shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin wannan littafi Alfawaid allazi huwa kathirul fawaid na Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Za mu tashi sabuwar fa'ida ko? Qa'idatun jalila, ya ce ga wata ka'ida bayananniya kuma fa'ida bayananniya. Yace al-khawadiru wal afkar. Al-khawadiru wal afkar, nasawa da tunani. Me jam'in nasawa? Nashe nashe? Eh? Bai da jam'i ko? Al-khawadir jam'i ne na khadira. Khadira shine abu ya ɗarso maka, ya naso maka a zuciya, kaɗan nasa abu a zuciyanka, ya ɗan ƙesto maka a rayuwa. To ire-irensu in suka taru sun zama me? Da kuma nashi nashi ya zama matsi kuma ya kuma matsi ko? Ya kuma matsi. To wannan ko ɗarsashi na tunani, wal afkar da tunani. Tunani shi ko abin da ya kai an tsaya ana yin shi, an tsaya ana yin shi. Shi ko wancan yana ƙyastowa ne ya wuce, ya ɗan faɗo maka. Shi ko abin da ya tsaya ya zama to in ya taru, ya ɗan taru, ya taru, sai ya tsaya, sai ya zama afkar. Jami'i ne na me? Alfikir, fikir, tunani. An gane ko? To su ne za mu yi karatu a kansu yau. Ɗarsashi, nasawa da tunani. Ya ce mabda'u kulle ilmin nazariyin, mafarar kowane ilimi na bincike. Duk ilimin da yake na bincike ne, a yi binciken abu a gano shi. Wa amalin ikhtiyariyin, da aiki na zaɓi wanda kana da zaɓin ka yi shi. Huwal khawadir wal afkar, mafarar kowanne cikinsu shine nasawa ne da tunani. Duk wani ilimi da aka gano yanzu, wannan speaker ɗin, microphone da kyamara gashi nan mai ɗaukar bayani da memory, ilimi ne ko ba ilimi ba ne? To ya aka yi suka samu? Da ɗasawa, sai da abu yan nasa a rai. A ilimi wanda ya yi shi ya fara abu ya faɗo mishi, in an taru ana magana ba a jinta nesa. Ya za a yi magana ta kai nesa? Sai a fara ɗan tunani, sai a fara ɗan, sai abin ya fara yawa, ya fara yawa, yana faɗo mishi a rai har ya zauna yana tunanin. To idan ya zauna yana nazari, yana nazari, to tafakkurin kenan. To daga nan sai me? Sai fara bincike, fara aiki. Kamar yadda za mu zo mu ji, idan abin ya ɗaso maka a rai, sai ya zo ya yi taro, ya taro, sai ya zama tunani. Daga nan sai ya zama al'ada. Daga nan sai a kama aiki, sai ya faɗa a gabanka, ya faɗa a cikin gabanka, sai aiki. Daga ɗasawa sai tunani, sai aikatawa. Daga aikatawa ana ta yi, ana ta yi da gobe, sai ya zama al'ada. Al'ada ke bayan aikatawa. Don haka sai gashi ya zo ya aikata. Fa innaha tujibu tasawurat, ya ce shi tunanin bayan ɗasawa, bayan nasawa, Shi tunanin yana wajabtar da surantawa. At-tasawurat jam'i ne na at-tasawwur. At-tasawwur shine auna abu a tuna, a kwatanta yadda zai kasance, a kwatanta yadda zai kasance. Misali, da na fara da microphone, da ya ɗaso mishi a rai, sai ya tsaya ya taru ya taru, ya zama yana tunani, yana da tunani a kan shi. Daga nan sai kwatanta ya za a yi shi, shine tasawur. An fahimta ko? Kamar ta faɗo maka a rai, ya kamata ka gina gida. To sai ka kama tunanin yadda za ka yi, yadda za ka yi tunanin, sai abin ya taru, sai tunanin ya tsaya a zuciya. Daga nan sai ka kama sunantawa, to wani irin gini ya kamata ka yi. To da ka fara kwatanta irin ɗakunan da za ka yi, ya zama tasawur. Ya kamata in samu hili mai faɗi kaza, ya kamata in yi ɗaki iri kaza, ya kamata in bi hanya kaza, ya kamata in bi hanya kaza. To ana suranta abin yadda zai kasance kenan. To kaga an samu ci gaba kenan ko? Daga ɗasawa sai tunani sai surantawa, a kwatanta yadda abin zai kasance. Wa tasawurat tad'u ila al-iradat. Yace su ko kwatantawa din da suranta abin yadda zai kasance yana kiran mutum ya kai shi zuwa ga niyya ko niyoyi, manufofi. Sai mutum ya sa nufi, ya zama abin ya yi ƙarfi kenan, sai ɗaura niyya, ai zai yi wannan abin. An fahimta ko? Abin ya fara ɗasowa, ya tsayu, ya zama tunani, sannan ya wuce ya koma ana kwatanta yadda zai kasance. To daga nan sai a yanke shawara, ya zama irada. An fahimta ko? Wal iradat, ya ce su ko niyoyin, taqtadi wuqu al fi'l, suna hukunta aukuwar aikatawa, aukuwar aikin. Daga nan sai magana aikatawa. Daga ɗasawa sai tunani, sai su kwatantawa, sai niyya, sai aikatawa. Hawa nawa kenan? Biyar kenan ko? Ka nasa, ka zo kana tunani, ka kwatanta yadda zai kasance, ka ɗaura niyya, aikatawa. Haka mataki biyar kenan. Wa kasaratu tikrarihi, to yawan maimaita aikin kuma, kana ta yi, kana ta yi, tu'dil aikin waya. Idan kira mota ne, sai ne kawai za a gani alphabet ne, sai a ce ai Honda ce. Da an gani ko bincike, kila ma injin ba na Honda ba ne a motan, da an gani sai a ce Honda. Akwai alamar me? Toyota. Da an gan shi sai a sai zama me? Toyota ake nufi. Akwai alaman kuma wani kamfani, kowanne shikenan ya zama al'ada. Da an ga wannan alama kawai shikenan. To kahin ya zo ya zama al'ada, ai daga can aka fito. Yanzu gashi kamar yana koya mana wata harkar duniya, amma zai koma ya juya ta, ya koma ya koya mana addini da wannan hanya din. Masu ilimin koyon ilimin wannan ɓangare za su ce, a to a yau an komo kamar karatun da ake musu a aji na wani fanni nasu na kimiyya ko? Yawwa. Yace fasalahu hadhihi almaratib, ya ce to gyaro wa'annan matakan, domin wannan matakan duk ana bi su a hito da alheri ko a hito da me? A hito da sharri. Wani daga haka ne zai hito da yadda zai yi kidnapping ko? Abin ne ya faɗo mashi kawai ya nasa mashi, daga nan sai ya kama tunanin yadda za a yi, daga nan sai ya zo ya yi mi, ya kwatanta yadda zai yi, daga nan sai ya yanke shawara, niyya ta zo, irada, daga nan sai mi, sai aikatawa. Daga nan ya zama ɓarawo, daga nan ya zama ɗan kidnapping, ɗan garkuwa da mutane, daga nan ya zama ɗan 419. Duk sai da ya biyo daga wancan matakan ya zama haka nan. Wani kuma abin ya faɗo mishi, ya kamata shi ma ya zama malami mai karantarwa, ya kamata ya zama mai wa'azi, ya kamata ya zama Alaramma. Akwai wani yaro na nan ya shiga cikin tarihinmu a nan, ya ce shi kawai abin da ke ba shi sha'awa idan aka zo wa'azi a hau mimbari, malami na wa'azi, Alaramma na kawo mishi aya, wannan abin kawai shi ke ya ɗauki hankalin shi, ya ce gaskiya ya kamata shi ma ya zama haka nan. Yanzu yana nan an kawo shi a hannunmu nan makarantar Ubay bin Ka'ab, ya haddace Qur'ani. Kaga daga mine ya taso? Daga ɗasawa ko nasawa a zuciya ne, Sai ya kama tunanin abin har ya zo ya kwatanta ya za a yi, har ya furta ga shugaban ƙungiya na nan da jau. Shi ko ya ce ya ɗauki nauyin abu, ya kawo shi ya sanya shi makarantar. Yanzu ma yana cikin masu koyar da hadda a wurin. Allah ya ƙara albarka. Ya ce gyaruwa wa'annan matakan bi salahil khawadir, da gyaruwan nasawa ɗin nan ne. Tun daga nasawa ake son ya gyaru. In ya gyaru to mai bi mishi sai ya gyaru, mai bi mishi sai ya gyaru, har aikin ya zo ya gyaru. An fahimta ko? Tun daga farko idan alheri ke nasawa ga zuciyar mutum, to daga nan ne zai zama zai kama tunanin shi ko? Daga nan ne zai fara kwatanta shi, daga nan ne zai fara mi niyyar shi, daga nan ne zai fara mi aikatawa. Sai ga ya hito da alheri, kamar irin kayayyaki haka a duniyance kenan, kamar irin wasu ayyukan alheri da mutane ake ganin suna yi. Wani kaga ya sa gaba masallatai kawai yake ta ginawa, wani makarantu yake ta ginawa, wani kuma taimakon marayu ya sa gaba, wani kuma taimakon masu rauni, taimakon maƙwabta, wani ciyar da abinci ya sa gaba ko? Wani kuma sai ya ce ziyarar 'yan uwa dangin shi ya sa gaba, ya sada zumunci. To duka daga wancan ne, in wancan na farkon ya gyaru, to duk sauran sai su gyaru, sai su haifar da alheri. Wa fasadu bi salahil khawadir wal afkar, da gyaruwar nasawa na tunani da tunanin. Wa fasaduha bi fasadiha, bacin wannan lalacewar su da lalacewar wa'annan din ne. Idan nasawan mutum ta zama lalatacciya ce, abin lalataccen abu yake nasawa kawai, shi yaya zai ya samu sa 'yan mata ya ta zina, shi ya faɗo mishi a rai. Wani shi kawai ya zai ya samu ya mallaki waya iri kaza ko ta halin kaka, shi ya faɗo mishi. Ko kuma ya ga wayar wani kawai ya za ta koma hannun shi. Saboda haka daga nan ne abin ya ɗaso mishi, kawai sai bi hanyoyi, ya fara tunani, ya fara kwatantawa, ai na san yana zama wuri kaza, ai yana bari a haɗu wurin ɗaurin aure wuri kaza, sai a shiga gumu sai ya yi kaza. Daga nan sai ya yanke shawara sai ya aikata. Wani kisan rai zai faɗo mishi. To kaga dai daga can ne asalin nasa wannan ne alheri ke tasowa ko shari ke tasowa. Yanzu ana so ne a mai da kai cikin zuciyarka, a ƙera ka, a gyara ka tun daga tushe, ka riƙa haifar da alheri, ka daina haifar da sharri, ta hanyar gyara me tunaninka. Ga zan kana tunanin alheri sai ka yi ta haifar da alheri. Fasalahul khawadir ya ce to abin da a gyaruwa ga nasawar tunani, bi an takuna muraqibatan liwaliha, ya zan nasawar taka da ke kyasta maka a zuciya ta zan tana bibiya ne ga majibintinta. Shi wannan tunanin da ke kyastowa, waye majibincin shi? Allah. Waye mahalicin shi? Allah. Wa ilahiha, kuma abin bautarsa, sa'idatan ilaihi, ya zan yana hawa ne zuwa ga Allah, ya zama tahiyya yake yi tare da Allah subhanahu wata'ala, yana bin Allah ne. Da'iratan alamar zatihi, yana zagaya akan yardan Allah, wa mahabihi, da abubuwan da Allah ke so. Mahabi jami'i ne na mahabub, abubuwan da Allah ke so shine tunanin ke tafiya a gare shi. Fa innahu subhanahu, domin shi Allah subhanahu wata'ala, bihi kullu salah, duk gyara da shi yake yiwa, da taimakonsa ne dukkan gyara. Wa min indihi kullu huda, kuma daga gare shi ne dukkan shari'a take tasowa. Duk inda kaga shari'a ko ka same ta, daga wurin shi ne. Inna hudallahi huwal huda. Wa min tawfiqihi kullu rushd, kuma daga dacewa datarwan shi ne ake samun dukkan shari'a. Bi qadari isbati aini fikratihi, yana kuma samuwa gwargwadon tabbatar da ainihin tunaninsa shi mai tunani, fi ala'ihi, cikin ni'imomin Allah. Eh, na'am. Wa min tawallihi ko haka ne. Wa min tawallihi, kuma daga juya masa baya ne shi Allah. Wa iradihi, da bijirewa anhu, da gare shi, kullu dalal. Eh, Wa min tawallihi li abdihi, na ya samu ku li abdihi, na'am, da kuma juyawan bayan shi ga bawan shi, wato idan ya juya ma bawan shi baya, wa i'radihi anhu, da bijirewansa daga bawa, haka ne? Kullu, wato wani ya karanta, mutum guda ya karanta. Wa min tawallihi li abdihi kullu hazzin, wato daga kullu hazzin, a kawon gani an samu sabanin nuskha. Na'am, wannan shahi na dama na gani. Wa min tawallihi wa i'radihi anhu kullu dalalin wa shiqa. Sai ga nan. Okay, wa min tawallihi li 'abdihi kullu hifzin. To nan ne shine banda. Wa min tawallihi li 'abdihi ko kullu hifzin, kuma daga jibintarsa ga bawansa ne kowane kiyayewa yake samuwa. Idan ya jibinci bawansa ya taimake shi, sai ya samu dukkan tsaro da kiyayewa. To shikenan mun haɗe. Sai kuma ya ce wa min tawallihi ko wa i'radihi anhu, kuma daga juyawa bayan shi da bijirewarsa da gare shi, kullu dalalin wa shiqa, kowace bata da rashin arziki ke faruwa. Inda duk Allah ya juya ma bawansa baya, ma'ana ya hita batun shi, ya bashi da dubarar shi, ya juye mashi, to shikenan dukkan bata sai ta faru. Gwargwadon yadda ya juya mashi, gwargwadon yadda yake bacewa. Wannan duk babin kaddara ne, Allah shi kare mu. Fa yazfaru al-abdu bi kulli khairin wa hudan wa rushd, sai bawa ya dace ya rabauta da kowane alheri da shiriya bi qadar isbati aini fikratihi, da gwargwadon yadda ya tabbatar da ainihin tunaninsa fi ala'ihi, a cikin ni'imomin Allah. Ya zama tunanin mutum yana ta tabbata ne cikin nazarin ni'imomin da Allah yake mabayi, tun daga halittar jikinka da gaɓoɓin jikinka, kowanne ka tsaya kana tunani akan shi, ya isa ya haifar maka fahimtar wani abu. Da kuma sauran halittu da muke tare da su sama da ƙasa, wanda muke gani da wanda muke ji da wanda muke ɗanɗanawa. Fa yazfaru al-abdu bi kulli khairin wa hudan wa rushd bi qadari isbati aini fikratihi fi ala'ihi wa ni'amihi wa tauhidihi. Da ni'imominsa, ala'u da ni'am duk jami'i ne, duk ni'ima ne. Wa tauhidihi, da kadaita shi, ya zama tunanin mutum na cikin kadaita Allah ne, ba shirka ba. Idan yana ta kwatanta alloli daban-daban su yake kudurtawa, to gwargwadon matsala kenan za ta shigo. Wa duruqi ma'arifatihi, da hanyoyin sanin Allah din, wa duruqi ubudiyyatihi, da hanyoyin bautarsa, wa inzalihi iyahu hadiran ma'ahu, da saukawar shi gare shi, ya zama yana halarci tare da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya zama yana ta tare da Allah a koyaushe, mushahidan lahu, yana mai ganin shi, naziran ilaihi, yana mai kallonsa, ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya sa shi yana kallonsa, yana kuma duba zuwa gare shi, raqiban alaihi, yana kuma izin yastahayi minhu. To a wannan lokacin cikin zuciyarsa ya zama ya bi hanyoyi, ya sanya tunaninsa cikin ni'imomin Allah da kaɗaita Allah, ya sanya tunaninsa cikin hanyoyin sanin Allah da hanyoyin bautar Allah, da kuma saukar da shi matsayin wanda ke halarci tare da shi, yana kallonsa. Mutum ya zan ya sanya Allah, ya san Allah na tare da shi, Allah na kallonsa, Allah na dubansa, Allah na kula da shi. Game da ya ce inna Allah kana alaikum raqiba a suratul nisa, ya farkon aya, farkon sura. Muttali'an ala khawadirihi, ya sanya Allah, ya zan Allah. To da ya zama haka, fahina idhin yastahayi minhu, a wannan lokacin zai ji kunya Allah, saboda ya mai da kan shiga hili a wurin Allah, ko ina ya san Allah na kallon shi, kuma ya san ko ina Allah na tare da shi. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To sai mutum ya tunanin shi ya jawo, ya jawo, ya jawo Allah, ya zan Allah gashi nan kamar gare shi, ka ta'budullaha ka annaka tarahu. Ba ma ta'budullaha kawai ka annaka tarahu, ta haya ka annaka tarahu. Ka koma kana rayuwa ne kamar ga Allah nan, ka san yana gaban ka.
Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In ba ka ganin shi, ai shi yana ganin ka. To in ka zama haka nan kake tunaninka yake tafiya, tunaninka yake tafiya, daga nan sai ka zan kana ka koma mai jin kunyar Allah. Ka samu wani mukami, ka zan mai kunyar Allah. To kunyar Allah za ta hana ka faɗi wani abin da bai dace ba. Kana jin kunya ko? Kamar a ce ka zo gaban surukinka, ai ba komai za ka iya faɗi ba. Kamar ka zo gaban malaminka, ba komai za ka iya faɗi ba. Kamar ka zo wurin shugabanka, ba komai za ka faɗi ba. To saboda mi? Saboda yana kallon ka, yana jin ka. To ka san Allah ya fi kowanne daga cikinsu zama kusa da kai, ya fi kowanne zama tare da kai. Don wayancan kana iya wani yaren da ba su ji, kana iya wata dubara da ba su ganewa. To shi Allah ba inda za ka yi laɓe mashi. To wannan kuma ka gano haka nan fiye da yadda ka gane wannan tsakaninka da bayan Allah, ba ƙaramin taimakon Allah zai sa ka kai ga wannan matakin ba. Shi yasa muke ta wasu ayyukan da ba daidai ba sanda muke mu kaɗai, saboda ba mu samu wannan mukamin ba, ba mu kai muna kwatanta Allah a haka nan kamar yadda muke ganin in wani na tare da mu ba. Allah ya taimake mu. Wa yujilluhu, sai zai yana girmama Allah. Yujilluhu min al-ijlal, yana girmama Allah. An yudli'ahu minhu, kai ya zan ya leƙar da Allah ga wani abu nashi, ala auratin, ga wata al'aura, ya karahu an yaddali alaiha makhluqun misluhu, wanda yake kyamar wani mahaluki irin shi ya leƙa. Wato sai ya zama yana girmama Allah, kada Allah ya zama ya leƙa wani al'aurar da bai son wani bawan Allah ya gani. Akwai wani abu na sirri da mutum bai son kowa ya ga yana yi, haka ne ko ba haka ba ne? Wanda ba daidai ba. To sai ya zama yana kyamar Allah ma ya ganshi yana wannan abin. Wato sai ya ji ya hijin kunya Allah fiye da wa bayan Allah, fiye da mutane. Wanda ya zama sabanin haka su ne Allah ya ce yastahfuna minan nas wala yastahfuna min Allah wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Suna neman su ɓoye ma mutane abubuwan da ba daidai ba da suke yi, amma ba sa neman su ɓoye ma Allah kai ya gansu suna yi, amma alhali Allah na tare da su duk inda suke. Ka gane ko? An fahimta ko? Saboda haka ya kamata ya wajaba mu samu wannan, mu nemi wannan kusanci ga Allah da sanin shi da girmama shi, mu ji kunya mu yi abin da ba daidai ba a gaban shi, kamar yadda muke jin kunyar wane da wane su gamu muna wannan abu. Sai ga wani in aka zo majalisi ko aka zo wurin wa'azi ya kimtsu, amma ya koma kasuwa ko wurin aikin shi ko ma'aikatarsu ko makarantarsu can ta daban wadda ba ta addini ba, in ka cin mashi baka sayen shi sisi, baka sayen shi kwabo, saboda can yana tunanin can ba wurin ustazanci ba ne, nan ne wurin ustazanci, nan ne wurin da ake bin Allah, can kuma ba magana bin Allah. Subhanallah, Allah shi kare mu. Aw yara fi nafsihi khadiran, ko ya ji girman Allah, ya ji kunya a ce Allah ya gani a cikin rayuwarsa wani tunani ya muqutuhu alaihi, wanda yake kyace shi a gare shi. Yana jin kunya Allah ya leƙo wani nasawa tashi da ya nasa wani abun da ba daidai ba wanda Allah bai so. Ba mun ce komi daga nasawa ba ne. To mutum ya sanya tunaninsa ga cewa bai son ma Allah ya ga zuciyar shi ta nasa abin da Allah bai so. Taɗija. Allah ka taimake mu. Wato an ɗau matakan tsaro. Eh?
Rayuwar sahabbai.
Rayuwar sahabbai, rayuwar annabawa ma kenan. Allah ya taimake mu. Famata anzala rabbahu hadhihi almanzila, ya ce duk sadda mutum ya aje Allah shi wannan matsayin, ma'ana ya ɗauki Allah a wannan matsayin, kuma haka Allah yake, ko ba haka yake ba? Inna Allah kana alaikum raqiba wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa huwa as-sami'u wa huwa ala kulli shay'in shahid. Kun gane da al-raqib da ash-shahid da as-sami' da al-basir, wanda sunayen guda huɗu suke tabbatar da wannan ma'ana da malam ke magana. Shi al-raqib Yana kula da kai ko ina kake, ba abin za ka yi bai sa ido a gare shi ba. Shi ko ash-shahid yana nan duk inda kake abunka yana nan, shahidun ne. Shi kuma as-sami mai ji ne, duk inda kake abunka yana ji. Sannan kuma albasir mai gani ne, duk abin da kake yana gani. Tau, ina za ka bace mashi? Su ne asma'ullahi lil muraqaba, su ne za ka kiyaye. Allah ya taimake mu da kiyaye su. Duk sadda bawa ya aje Allah shi, ya mana ya ɗauki Allah shi a wannan matsayin da yake, rafa'ahu, sai Allah ya daga shi, wa qarrabahu minhu, sai ya kai shi kusa da shi, sai da cikin mu ya zama cikin muqarrabuna. Ka san akwai muqarrabuna, akwai al-abrar. To wannan zai iya sa mutum ya zama cikin muqarrabuna. Wace aya ta amince muqarrabuna? Ha? Eh? Banda Zariyat, ga wacce can suratul mudaffifin. Suratul mudaffifin. Kalla inna kitabal lafi illiyin wa ma adraka ma illi kitabun yashhaduhul muqarrabun. To cikin mala'ikun ma akwai muqarrabun, akwai wanda ba su isa su kai can ba. Mudaffifin. Me nace? Na'am. To ita. To saboda haka in ka bi surar zaka ga abincin da ake basu sai an ɗebo shi an garwaya an yi mix sai a ba abrar. Wata start ɗinsu ne suke ci. Su abrar su ne waɗanda ba su kai wannan matsayin ba. Bayan abinda wayan ke sha, abinda aka haɗa musu na sha, to shi ake ɗibowa a surka da ruwa sai a ba abrar. An fahimta ko? Yawwa, to shi ne abin tun daga nan Allah ya bambanta shi. To duk wanda Allah ya aje Allah shi a wannan, ya ɗauki Allah shi a wannan matsayi, sai Allah ya ɗaukaka shi ya kusantar da shi zuwa gare shi. Wa akramahu, kuma ya karrama shi. Wajtabahu, ya zaɓe shi. Wa walahu, ya jibince shi. Wa bi qadari zalika, kuma gwargwadon yadda ya tara wannan matsayi, ya bu'udu anhu al-awsakh, wato datti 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 sai ya nisance shi na zunubi, waddana'at, da kuma munin abubuwa marasa kyau, wal khawadir arradi'a, da abun tunanin ɗasawan tunani mara kyau sai ya nisance shi, wal afkarid daniya, da tunane-tunane na koma baya duk sai su nisance shi. Kama annahu, kama yadda yake, kullama ba'uda minhu, duk sadda ya nisa da aji Allah a wannan matsayin, ya ɗauka kawai rayuwar shi yake kamar Allah bai tare da shi, yana da ya ɗan kauce ma mutanen kirki sai ya koma mutumin banza. Allah ya kare mu. Wa a'rada anhu, ya bijire ma Allah, qaruba min al-awsa, sai ya je kusa ga datti. Me jami'in datti? Shi ma kamar ba mu da jami'in shi. Wadda na'at, da abubuwan koma baya, wal aqzar, da kazance kazance. Wa yaqdaw anhu jami'al kamalat, wannan kuma zai yanke mai dukkan nau'ukan kammala. Domin mutum gwargwadon ci gabansa ga kusanci Allah, gwargwadon yake zama kamil. Wani zai kai 30, wani 10, wani 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, har ya kai 100, ya zama 100% kenan cent, ya cika fam fam fam. Shi ne annabi ya ce maza da yawa sun cika, amma mata huɗu kawai suka cika. Hudu kawai suka cika, amma an samu maza da yawa. To dama duk annabawa suna can, ko ba haka ba? Amma siddiƙai akwai siddiƙa mace, akwai kuma waliya da sauransu. To saboda haka gwargwadon yadda mutum zai iya samun kusanci da kammala ko nisanta. To da ɗauka Allah bai kula da shi, zai yanke mai dukkan wasu nau'in kammala. Wa yattasilu bi jami'in naqa'is, sai ya haɗe da dukkan naƙasa, koma baya, koma baya, koma baya. Allah ka kare mu. Fal insanu khairul makhluqat. Yanzu inda akwai lokaci, na so in ba mu wata kwatantawa da za mu ƙara fahimtar tunanin nan. In ce mu ɗan yi shiru na minti 1 ko 2, kowa ya tunanin wani abu na alheri, da an gama kowa ya faɗi nashi abin da ya hango. Ka samu Ɗasawan abu ya ɗaso maka, sai ya tsaya har ya zama kayi tunani a kan shi, sai ya tsaya ya tafi har ya kai ga me ka suranta kwatanta yadda za a yi shi, sai ya tafi har ya kai ga ka kwatanta ya zama ka ɗaura mishi niyya, sai ya zama har ya kai ga ka aikata shi. In ka ta maimaita shi sai ya koma al'ada. Ba lokaci da kowa zai iya bada tunanin shi anan, amma dai na bada misalai ko dama dai muhimmi a gane abun a je kuma a ƙwarin aikatawa. Allah ya taimake mu. Yace fal insan khairul makhluqat, mutum da ka ji ka gani shine mafificin halittun Allah. Khairul makhluqat, wannan wani babi ne ya taba, domin akwai saɓani shin da jinsin halittun mala'iku da na mutane wanne ne ya fi? In aka cire mala'iku to wannan magana babu jayayya, duk halittan da Allah ya yi mutum ya fi kowa daraja. Amma in aka ɗauko mala'iku aka aza aka gwada, to nan ne ɓangaren mala'iku shi ya fi koko ɓangaren mutane. A gaishe ka. Tunda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu ko? To ka gani, to wayanda ba su ce haka ba za su kawo nasu. To kaga akwai muhawara. To nan ya ce ba muhawara kawai. Fal insan khairul makhluqat, mutum shine mafificin halittu. To mala'iku ba ba su sha'awa ba, ba ba su kwaɗayi ba, ba ba su yunwa ba, ba ba su kaza ba, ba su kaza ba. Haka aka halicce su da ɗabi'ar su, ba su ma iya saba ma Allah, balle ba su ma iyawa, dan ba a ba su abin da zai ja su ga saban ba. Yana daga cikin hujjojin wayanda za su rinjayar da wannan. Wa yaqdaw anhu jami'al idza taqarraba min rabbih, amma min bari'ihi. Ba ya ce mutum shi kowa cikin halittu ba, amma fa da sharadi, idza taqarraba min bari'ihi, in ya kusanci Allah mahaliccin shi, idan ya bi Allah ya fi kowa, domin ya tsallake abubuwa da yawa kafin ya zama haka nan. Waltazama awamirahu, yallizimci umarnin da Allah ke bayarwa, wa nawahihi, ya nisanci abin da Allah ke hanawa, yanzu kamar mala'ika kai ya yi nisa da daraja. Wa amila bi mardatihi, ya yi aiki da abubuwan da Allah ke yarda da su. Wa atharahu, ya zaɓi Allah ala hawahu, akan son ran shi. Son ran ɗin nan ba ƙaramin lalura ba ne. Manyan abubuwan da ke hana mutum ya zama haka, na farko akwai jahilci, na biyu akwai shaidan, na uku akwai sha'awa, na huɗu akwai son rai, son zuciya. Duk wanda ya ɓace da wannan abubuwan ne ya ɓace: jahilci, shaidan, ba mu ji shaidan ba, akwai shaidan, akwai sha'awa, akwai hawa, son zuciya. Su ne manya-manya ɗin. Shi jahilci yana tare da shubha, ita ce ke goyon bayan shi. Jahilci baka sani ba, kana tafiya haka nan. Shubha ka sani ba daidai ba. Shaidan shi ko dama shirye yake batar. Shi ko sha'awa yana son kaza, yana son kaza, sai hana mutum bin Allah. Ita ko son zuciya ka san gaskiyar sa. Na'am. Wa sharrul makhluqat, kuma mutum shine shirin halittu, duk kowa ya fi shi. Wato sun waladadnahu asfala safilin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Gashi da ya ce mana yafi kowa, amma in ya bi Allah. To kuma shine sharrul makhluqat, shirin halittu gaba ɗaya. Idza taba'ada anhu, in ya nisanci Allah, walam yataharrak qalbuhu liqurbihi, zuciyar shi bata motsa ga kusanta ga Allah ba, wa da'atihi, da bin Allah ba, wa ibtigha'i mardatihi, da neman yardan Allah ba. Famata ikhtara taqarruba ilayhi, duk sadda mutum ya zaɓi kusanta ga Allah, wa asarahu, ya zaɓi Allah ala nafsihi, akan ran shi, wa hawahu, da son zuciyarsa, faqad hakkama qalbahu, to haƙiƙa ya ɗaure zuciyarsa, wa aqalahu, da hankalinsa, wa imanahu, da imaninsa, ala nafsihi, akan guje ma ran shi, wa shaidanihi, da shaidaninsa, ya raba su. Wa hakkama rushdahu, ya kuma hukunta wato shiryarsa, ya kyautata ta, ala gayyihi, akan batarsa, ya rinjayar da ita kenan.
Wa hudahu, kuma ya hukuntar da shiriyarsa, ala hawahu, akan son zuciyarsa, ya rinjayar da ita. Wa mata ikhtara taba'ud minhu, duk sanda ya zaɓi nisanta daga Allah, faqad hakkama nafsahu wa hawahu wa shaydanahu, to nan kuma dada ya rinjayar da ran shi da son zuciyarsa da shaidaninsa, ala aqalihi, sun rinjaye hankalinsa, wa qalbihi, da zuciyarsa, wa rushdihi, da shiriyarsa. Allah ka taimake mu da akasi mai kyau. Lokaci yayi? To za mu tsaya na insha Allah. In muka dawo zai sake mana muraja'ar wancan matakan tunani din zuwa ga aiki. Barakallahu li wa lakum.